Malamanmu na zaure suka ce shedan sai ma dariya. Ina fata an gane. Wa lokacin da sallah ta rikice ma sai ka yanke ta ka sake sabuwa, to shedan dariya zai ta yi, wai ce ga katon jahili. Wa ya ga mai tambaya yana tambaya dangane da mutumin da ya zo zai yi sallah sai ya manta bai kabbaran harama ba, yana zuwa kawai sai ya fara fatiya. Irin wannan yana faruwa musamman a wannan zamanin da ake cikin abubuwa. Sai ce bai tuna ba sai bayan ya riga shiga cikin sallah, ya hukuncin sallar shi kuma me zai yi? Malaman musulunci suka ce abu na farko ya tabbata cikin hadisi ingantacce daga manzo sallallahu alaihi wasallama, ruwayan Imam Ahmad ibn Hanbal a cikin Musnad da Imam Abu Dawud a cikin Sunan wanda za mu karanta shi nan gaba, da Imam Tirmidhi da sauran malamai. Annabi ya faɗa cikin wannan hadisin sallallahu alaihi wasallama yake cewa miftahu salati at-tuhur wa tahrimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim. Wato kamar mabudi na sallah shine alwala, tsarki alwala ko abin da yake wakiltan alwala kamar taimama. Sai ce tahrimuha at-takbir, wato haramcin sallah kuma shine kabbaran harama. Bi ma'ana lokacin da ya kai kabbaran harama, duk abin da yake halal kafin kai kabbaran yanzu ya zama haramun. Haramun ne ka yi magana, haramun ne ka ci abinci, haramun ne ka sha abin sha, haramun ne ka waiga. Ina fata an gane. Wanda ka kafin wannan kuma halal ne ka yi magana, halal ne ka ci abinci ko abin sha ko ka yi bacci ko makamancin haka. To kana kabbaran harama komai ya zama haramun sai fa abin da ya shafi aikin da ke cikin sallah. Sai ce wa tahliluha at-taslim, abin da zai halatta maka ababen da suka haramta kuma shine lokacin da ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah. To a lokacin kuma komai ya halatta ka yi wanda aka hana ka a cikin sallah din. To ƙarƙashin wannan malamai suka ce hadisi na sahihi, Imamun Nawawi ya inganta wannan hadisin da wasu daga cikin malamai. To sai suka ce wannan na nuna cewa kabbaran harama rukuni ne daga cikin rukunan sallah, wanda shi rukuni kuma ya fi wajibi ƙarfi. Ina fata an gane. Shi rukuni baka barin shi kai sujjadan kable ko ba'adi. Wannan sujjadan kable ko ba'adi bai wadatarwa in ka bar rukuni a cikin sallah. To idan mutum ya zo ya shiga sallah babu kabbaran harama, bai tuna ba sai bayan ya gama, zai sake sallah ne, sallan babu ita gaba ɗaya. Ittifaƙan, ina fata an gane, babu saɓani wurin malamai. Ka shiga sallan ka yi raka ɗaya ko biyu sai ka tuna, kaga wancan na farko shi ya gama sallah ne, muka ce babu sallah. Wannan kuma a cikin sallah ne sai ya tuna lalle fa ban yi kabbaran harama ba, ina zuwa kawai fatiha na fara. To sai malamai suka ce a lokacin da ka tuna, a lokacin sai kai kabbaran harama din, a lokacin ka fara sallah kenan. Duk abin da kai a baya sun rushe, babu su. Kun fahimci wannan abin da kyau? Kar ka ce za ka yi assalamu alaikum yadda mutane suke, ya sake sabon tada ya kama. Malamanmu na zaure suka ce shedan sai ma dariya. Ina fata an gane. Wa lokacin da sallah ta rikice ma sai ka yanke ta ka sake sabuwa, to shedan dariya zai ta yi, wai ce ga katon jahili, wa ya gaya ma haka ake, in ji shedan fa kenan. To abin da za ka yi shine a lokacin kawai sai ka yi kabbaran harama, kawai sai ka ci gaba da sallah, sai ka kaddara yanzu na fara sallah, raka ɗaya ko biyu da kai ya rushe, babu ita. An fahimci wannan abin da kyau? Wannan shine hukunci insha Allah. Wallahu ta'ala ala wa alam.